أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Muleka Mu Gani. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai aka sani, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu sai mu shiga cikin shirinmu, sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Insha Allahu, kamar yadda dai wancan sati na yi sanarwa game da abin da ya shafi taimako ko kuma gudunmuwa da ake badawa na gidan wannan TV. Wato wannan gudunmuwan ana saka shi ne a cikin akawun ɗin da yake wucewa a akwatin TV ku kenan. Wannan akawun shine akawun da yake wanda za a iya sa wannan gudunmuwa a kowane lokaci aka tashi. Kenan wancan akawun da suka gabata na farko ba a bukatan a saka ciki domin an dakatar da su, kuma muna godiya ga duk waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa. To insha Allah, akar makalla, da yake zaman da ya gabata mun kammala bahasi ne akan isimar manzon Allah ta ɓangare na biyu, kuma mun yi shinkiɗa akan abin da ya shafi isima ɓangare na uku. Muna so a mana karatu ko kuma amsa mana wannan tambaya. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin komai muna taya al'ummar musulmi murna da zagayowa ranar da aka haifi sahibul asri zaman al-Imam al-Mahdi alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta bayyanarsa. Wa kadhalika muna taya mabiya da masoya ɗin a Sheikh Ibrahim Zakzaki damat barakatuhu murnar zagayowar ranar da ya ƙara shekara a cikin shekarunsa masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanansa, ya ƙara masa lafiya, ya kuma gaggauta fitowarsa alfarmar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan, kamar yadda na faɗi tun a farkon wannan shiri ɗin cewa wannan bahasi da muke yi akan ma'asumantaka ta alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai buƙatar mu rinka girmama hankalinmu. Mutum ya tsaya ya yi tunani. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ba shi hankali ne saboda ya tantance tsakanin daidai da ba daidai ba. Wannan bahasi din yana da buƙatar lallai mu tsaya mu yi lissafi, mu yi tunani cewa waɗannan abubuwan da muke faɗi da gaske kuwa haka ne. Ba muna cewa al'umma da abin da muka faɗi wai su karɓa ba, lala, su tsaya su yi lissafi da kansu, suna da 'yanci ko kuma a cikin 'yanci da walwala cewa wannan abin da muka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne. Idan mutum a iya fahimtar shi da binciken shi Da hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya fahimci cewa wannan daidai ne, nurun ala nur.
Na'am. Na'am.
Idan ya zama cewa la, shi yana ganin cewa ba daidai ba ne, la mushkila, duba lahu wa husnul ma'ab, ya je ya nemi menene daidai.
Na'am.
Idan wannan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Ibn Taimiyya ya sawwara mana shine manzan Allah, lalle akwai buƙatar mutumin yadda ya yarda da wannan ya tsaya ya caji kanshi, me yasa na yi imani da irin wannan annabi din?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Amma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda muka yi imani da shi a abin da ya shafi ma'asumantaka ta uku, cewa zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin aikata hukunce-hukuncen shari'a ya yi kuskure ko ba zai yi ba?
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Har a wannan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne?
Na'am.
Misali, zai yi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa lokacin sallar subahin yayi yana bacci, ta yanda bai tashi ya sallar subahin ba sai bayan bullowar rana, ko ba zai yi ba?
Na'am. Sai rana ta yi ƙare-ƙare. Na'am.
Zai iya yi wa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kuskure a gurin sallah.
Na'am.
Maimakon sallah azhar tana da raka'a huɗu, sai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya yi uku ko kuma ya yi huɗu, ya yi biyar.
Na'am.
Zai iya yiwuwa a kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙara, ya kuskure gurin yin hukunci, mutumin da baya da gaskiya, alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi gaskiya, wanda yake da gaskiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuskurantar da shi, ko ba zai yi ba?
Na'am.
Wannan bahasin ne kamar yadda muka yi ishara, Ibn Taimiyya ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a irin wannan gurin wani abu ne da babu shakka ba kokwanto, wani tabbataccen abu ne cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ma'asubi ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Zai iya yin kuskure a sallah,
Na'am.
zai iya yin bacci lokacin sallah ta wuce bai da labari, da abubuwan da suka kama da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu wanda muka yi imani da shi, mu ba mu yarda cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya kuskure a nan gurin ba.
Na'am.
Ba mu yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai kuskure a gurin yin sallah ba. Maimakon raka'a huɗu zai raka'a uku ko biyar. Sai an zo an tambaye shi, an rage sallah ne ko kamanta ne? Sai ya juyo ya ce abin da wane ya faɗi gaskiya ne, sha lalle gaskiya ne, ce to na manta.
Na'am. Da gaskiya ne, na'am. Allah.
Wala Allah rana ta bai har ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana bacci har ya zama rana ta bayyana ta bullo bai yi sallar subahin ba.
Na'am.
Da abubuwan da suka yi kama da wannan. Mu alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda muka yi imani da shi, ba mu yarda cewa a irin waɗannan guraren yana kuskure ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Saboda haka waɗannan hadisan da suke nuna cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kuskure a irin gurin aikata shari'a, irin waɗannan hadisan ba su da ƙima, ba su da daraja a gurinmu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Za mu samu kyakkyawan bango ne mai kyau mu buga su a kai.
Na'am. Na'am.
Kowa ya ruwaice su,
Na'am.
illa kawai bai dalilinmu. Abu na farko, cewa kamar yadda muka yi ishara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ɗan adam hankali saboda ya gane daidai da ba daidai ba.
Na'am.
Mu zo mu tambayi hankalinmu, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Na'am.
Babu shakka duk wani mutumin da ya imani da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce Allah ya aiko shi ne saboda ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya.
Na'am.
Tambaya, idan Allah subhanahu wa ta'ala yana so Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiryar da mutane ya zuwa ga hanya madaidaiciya, akwai buƙatar ya zama wannan ɗan saƙon nashi zai iya samun amincewa ko kuma natsuwa da siƙa ɗin waɗanda aka aiko shi ya zuwa gare su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato idan ana so Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi irin wannan aiki, akwai buƙatar ya zama wani ɗan aike ne da duk wani mutumin da yake so ya shirya zai samu sakakkar aminta da siƙa da sallama mishi ba tare da ƙaidi ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan ne zai iya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Akan asasin me yake da buƙatar wannan siƙa ɗin?
Na'am.
Akan asasin zancen Alkhatam, cewa wannan abin da ya faɗi ya zama cewa al'umma suna da natsuwa da yaƙinin cewa bayan da za a yi maganar shi ta zama ba daidai ba.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Wa kazalika abin da ya shafi aiki, in ya zo ya aikata, matuƙar ana so ya shiryar da mutane hanya madaidaiciya, akwai buƙatar ya zama mutane suna da amintuwa da duk abin da ya aikata cewa daidai ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a matsayin Allah subhanahu wa ta'ala na alimun, ƙadirun, hakimun, yana hukunta cewa lalle wannan ɗan aiken nashi ya bashi duk wani abu da mutumin da yake so ya karɓi gaskiya zai ce lallai maganar wannan na yi imani da ita, duk abin da ya gangaro daga bakin shi cewa daidai ne.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Sawa'un wannan yana da alaƙa da bayanin addini, sawa'un wannan yana da alaƙa da isar da addini, sawa'un wannan yana da alaƙa da rayuwa ta yau da kullum.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wa kazalika Allah subhanahu wa ta'ala mai irin wannan sifofin ya kamata ɗan aiken shi ya zama cewa duk wani aiki da zai gangaro daga gare shi ya zama cewa daidai ne.
Mhm.
Saboda wannan hadafi na shiryar da al'umma da yanke ma al'umma uzuri da kafa musu hujja ya kammala,
Uzuri. Na'am. Mhm.
ya zama zunubi baya gangarowa daga gare shi,
Na'am.
kuskure baya gangarowa daga gare shi. A lokacin da ya zo aikata shari'ar ya zama yana aikata shari'ar daidai.
Na'am.
Amma in ya zama cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin aikata shari'a yana kuskure,
Na'am. Mhm.
cewa zai iya zuwa ya yi sallah raka'a huɗu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi, sai ya zo ya aikata uku ya tafiyar shi.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mhm.
Sai daga baya wasu su ce ya aka yi ne sallan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya rage mana ne, ko ka yi kuskure ne?
To fa. Kusan za a iya cewa masu sun fi shi mai da hankali.
Hankali yana hukunta cewa lallai ya kamata ɗan aiken nan, matuƙar Allah yana so ya ɗora al'umma akan hanya madaidaiciya, ya ba shi baiwa da falalar da zai sa a saƙon da ya aiko shi zai iya aikata shi 100% kuma ya sanya cewa baya kuskurewa a gurin aikata shi.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala zai wannan? Saboda a lokacin da ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wannan ɗan saƙon a gurin aikata aiki da abin da ya aiko shi da shi yana kuskure,
Subhanahu wa ta'ala. Mhm. Mhm.
ɗaiɗaikun mutane za a fara tambaya.
Na'am.
Idan wannan shine ya zo mana da wannan saƙon, ya zama wannan saƙon da yake bayyana mana shi kan shi yana kuskurewa a gurin aikata shi, ta ina za mu samu tabbacin da yaƙinin cewa asalin saƙon ba irin wannan kuskuren a ciki?
Na'am. Na'am. Shi ma ba kuskure a cikin shi. Na'am. Mhm.
Irin wannan tambaya ɗin a hankali a hankali za ta rinka zuwa. Yau ya yi kuskure, gobe ya sake kuskure, jibi ya sake kuskure, Ko kuma a wannan watan ya yi kuskure, ko a shekarar da ta wuce ya kuskure.
Mhm.
A hankali a hankali tambaya za ta rinka zuwa a kwakwalen mutane cewa wannan kuskuren da yake yi a gurin aikata saƙon nashi, ta yaya za mu samu yaƙinin cewa a asalin saƙon da ya karɓo ba irin wannan kuskuren?
Na'am. Babu irin kuskure, na'am.
Sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ma al'umma ƙofar su haifar da tambayoyi, wanda ƙarshen tambayoyin shine hadafin aiko ɗan saƙon shi na ya shiryar da mutane ya zama bai haƙaƙa ba, bai kammala ba, bai kai ya zuwa gare shi ba.
Ba zai haƙaƙa. Na'am. Na'am.
A matsayin shi na alimun hakimun ƙadirun, akwai buƙatar ya aiko da ɗan saƙon da baya da bai bar wata dama, bai bar wata ƙofa ba da za a yi ma ɗan saƙon shi irin wannan tambayoyi.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, musamman in muka lura da cewa saƙon nan na addinin musulunci da Allah ya ba al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saƙo ne da ya saukar da shi a hankali a hankali.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Saƙo ne da akan nuna ma al'umma cewa abu kaza zuwa yanzu za ku iya aikatawa.
Na'am.
Amma daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanzu wannan abin da na ce muku za ku iya yi, yanzu na hana.
Na'am.
In ya zama cewa wannan ɗan saƙon zai zo ya ce akwai abu kaza, daga baya da umarnin Allah ya ce Allah yanzu ya goge wannan abin. In ya zama yana kuskure, abin da zai zo a kwakwalen mutane tun lokacin da ya yi kuskure, to yana nuna fa wannan hukuncin da an canza shi.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa hadisan da aka kirkira masu cewa manzon Allah yana kuskure a sallah, zaka ga ɗauke suke da an rage sallan ne
Na'am. Kuma an ƙara.
ko an ko kai kuskure. Me yasa suka fara kawo an rage sallah?
Na'am.
Wannan yana nuna ka'ida ta asasi shine lokacin da aka ga manzon Allah ya zo da wani abu, daga baya ya zo da saɓanin wannan, asali shine an canza wannan hukunci ɗin.
Na'am. An canza hukuncin daga yadda yake, na'am.
Wannan shine abin da yake kwakwalen mutane. Da a ce shari'ar ta gama kammala, wala Allah, sai a ce ko da an yi wannan tambayar ba za ta zo ba.
Na'am.
Wannan yasa kuma su hadisan da ake cewa wai manzan Allah an dogara da su yana kuskure, in ka ɗauke su cike da suke da tambayar an rage sallah ko kuma kamanta ne.
Na'am. Ko kuma an Na'am.
Ƙari akan wannan, ɗan adam a ɗabi'ar shi, a yanda Allah ya halicce shi, yana so ya bi ma'asumi ne.
Na'am. Na'am.
Kuma mu tsaya mu tambayi kanmu, mu ɗauki misali a ce yanzu wani yana bin wani malami, baya so a ce wannan malamin ya yi wani aiki da yake ya saba, ya yi wani aiki da yake sunan shi ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Wato yana so malamin shi yasa a lokacin da malamin ya yi ba daidai ba za ka ga ya shiga damuwa. Wani yasa malam wane yake yi?
Sosai.
Saboda a ɗabi'ar ɗan adam Allah ya halicce shi ne gwanin shi ya zama ma'asumi.
Yana so ya zamanto nashi. Na'am.
Kuma mu koma mu tambayi kanmu, gwanin da Allah ya halicce mu muke so shine ya zama ma'asumi, baya kuskure, baya yin ba daidai ba.
Ma'asumi, na'am. Na'am.
Me yasa Allah subhanahu wata'ala zai halicce mu da wannan yanayin, amma gwanayen da yake turowa manzannin shi ya zama dukansu menene, ba sa da irin wannan kamala, za su iya zuwa su yi kuskure? Idan wannan ya bayyana, sai mu ce a bisa ƙa'ida ta hankali akwai buƙatar wannan ɗan saƙon da aka turo ya nuna ya bayyana ma mutane saƙo, sannan ya aikata saƙon a aikace.
Na'am. Na'am.
Akwai buƙatar a gurin aikata saƙon kamar yadda a gurin karɓowa da isar da shi ba ya zama ma'asumi, haka a gurin aikata abin da ya zo da shi akwai buƙatar ya zama ma'asumi, baya kuskure.
Na'am. Ma'asumi, na'am.
Akan asasin wannan za mu ce al-khatam sallallahu alaihi wa sallam bayan da za a yi ya zo gurin aikata addini ya yi kuskure gurin aikata shi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Bayan da za a yi ya yi sallah saboda yana so ya koya ma mutane ƙablu da ba'adu, baya buƙatar sai ya yi wannan kuskuren.
Na'am. Bai buƙatan sai yayi kuskure, na'am.
Zai zo ya yi bayani idan mutum ya yi kuskure kaza, ai hukuncin shi kaza, ba tare da ya yi sallar ya yi wannan kuskuren ba. A aikace ma zai iya zuwa ya nuna musu, mu je ku kaddara na yi sallah na yi kuskure, ga yanda za ku yi.
Na'am. Kenan afuwan wannan malam amsa ce kaman ga waɗanda suke cewa misali Manzon Allah ya yi kuskuren ne don ya nuna ma mutane idan ta faru gare su.
Wallahi baya da buƙata.
Na'am.
Baya da buƙatar sai ya yi kuskure kafin ya yi bayani. Baya da buƙatar wannan.
Na'am.
Baya da buƙata.
Na'am.
Akan asasin wannan za mu ci daidai da hukuncin hankali.
Na'am. Na'am.
Lalle akwai buƙatar ya zama a matsayin Allah na alimun, hakimun, alimun, ya zama ɗan saƙon shi baya kuskure a gurin aikata saƙon da ya bashi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan hukuncin hankali. Amma bari mu zo mu Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Idan muka zo muka kalli ayoyin Alƙur'ani, muka tsaya muka yi tadabburi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, za mu ga cewa akwai aya Alƙur'anin da take nuna muna bayan da za a iya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin aikata hukunce-hukuncen shari'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi ya yi ba daidai ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudhilluka wa ma yudhilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'in wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Na'am. An yadullu. Na'am. Wa ma Na'am. Na'am. Wa kana fadlullah azima. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba dan falalar Allah subhanahu wa ta'ala da rahamar shi gare ka ba, da wasu gungu daga cikin waɗanda suka kawo ma ƙara sun saka a gurin ɗabbaka hukunci, a gurin aikata hukunci, ka aikata shi da ba daidai ba, da sun tada kai akan menene?
Na'am. Na'am.
Siratal mustaqim.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen aya yake cewa Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar Allah subhanahu wa ta'ala a kanka ta kasance babbar falala ce.
Na'am.
Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya din?
Na'am.
Idan muka zo muka tambayi malaman tafsiri, za su ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya ce a lokacin da ya zama cewa an kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙara.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya zama cewa akwai mutane da suke jayayya.
Na'am.
Suka zo aka kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙara tsakanin abokani biyu ko mutane biyu da suke jayayya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ɗaya shine wanda yake akan daidai, ɗaya kuma shine wanda yake ba akan daidai ba.
Na'am. Na'am.
A lokacin da aka kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Na'am.
akwai buƙatar ya zama cewa an kawo shaida. Mutumin da yake akan daidai
Na'am.
ya zama cewa ya kawo shaidun shi.
Na'am.
Shi kuma wanda yake ba akan daidai ba yana tare da wani mutumi da yake ya ƙware a gurin bayani, ya ƙware a gurin mai da daidai ba daidai ba.
Ba daidai ba. Na'am.
Wannan mutumin da ya ƙware a gurin mai da daidai ba daidai ba, sai ya yi ƙoƙari ya nuna ga ya mai da daidai zuwa ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya tada atifa, ya tada, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kauce akan ba daidai ba.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya ɗin saboda ya hana Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin yanke wannan hukuncin, ya yanke hukunci da ba daidai ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da bayyana mishi maras gaskiya na haƙiƙani da kuma mai gaskiya na haƙiƙa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan ayar in muka kalle ta tana da alaƙa da abin da muke magana, cewa bayan da za a yi a gurin ɗabbaka shari'a, a gurin aikata shari'a, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kuskure.
Sosai. Na'am.
Amma me yasa a wannan aya ɗin muka yi tunani, me Allah yake cewa?
Yana ƙoƙari ne menene? Su ɓatar da kai. Wannan yana nufin cewa idan manzan Allah ya kuskure a gurin aikatawa, ya tashi akan menene?
Ya tashi daga siratul Mustaqim, na'am.
Siratal mustaqim. Innaka laminal mursalina ala siratal mustaqim. Wannan yana nuna idan muka yadda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya aikata ba daidai ba, wato zai iya kuskurewa a gurin aikata shari'a iya daidai da wannan, yana akan siratal mustaqim ko baya nan?
Baya.
Ko da ko ba da gangan ba ne, ya tashi akan siratal mustaqim.
Sosai.
Yaushe yake akan siratal mustaqim? Shine yayi sallah daidai kamar yadda Allah ya kawo. Amma lokacin da ya kuskure, ko da ko Allah bai kama shi ba, amma akan siratal mustaqim yake? La la la, ya tashi akan siratal mustaqim. Amma me yasa muka hana ka tashi akan siratal mustaqim? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kana
fadlullah alaika azim.
Alaika Azima.
azima.
Wala Allah wani ya ce eh, mun yarda cewa abin da ya shafi hukunci, bayan da za a yi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa ya Ya yi kuskure.
Ya kuskure.
Amma wannan zai iya yiwa a sallah, zai iya yiwa a sauran abubuwa.
To fa.
Sai mu ce ya kamata ka kalli me yasa Allah ya hana shi ya kuskure a gurin wannan hukunci din. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi menene dalili. Bari mu buga misali, Malam Mustapha. Muƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala ya ce giya haramun ce saboda tana bugarwa. Da za a zo a ce me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta giya? Dalili shine tana Bugarwa.
Tana bugarwa.
Akan asasin wannan za mu iya cewa lalle duk abin da yake bugarwa haramun ne. Saboda giya ba wani dalili yasa Allah ya haramta ta ba, saboda tana bugarwa, saboda tana sa maye, tana sa mutum ya fita hayyacin shi.
Tana bugarwa. Daga yanayin, na'am.
Saboda haka duk sai muka tarar da cewa ga wani abu yana sa mutum ya tarar da ya fita hayyacin shi, sai mu ce lalle wannan haramun ne. Me yasa? Saboda yana sa a fita hayyaci. Allah ya ba mu ka'ida a hannunmu cewa giya na haramta ta Saboda tana bugarwa, tana sa maye, tana sa mutum ya fita hayyacin shi.
saboda tana bugarwa.
Saboda haka ko da yanzu da za mu zo mu ɗauki burkutu misali, sai mu tarar da ita tana bugarwa. To kaga a Larabci za su iya cewa burkutu ba sunanta khamru ba. Za su iya cewa misali sunanta faqa'u. Sai mu ce to wannan burkutu din haramun ne. Me yasa? Saboda tana bugarwa. Giya ba saboda tana giya Allah ya haramta ta ba, ya haramta ta ne saboda tana bugarwa, tana sa maye, tana sa mutum ya fita hayyacin shi. Ka'ida shine duk lokacin da muka tarar da cewa ga wani abu da yake sa maye, yake bugarwa, yake sa mutum ya fita hankalin shi, sai mu ce wannan abin haramun ne. Wannan yana buga misali. Mu zo mu kalli wannan aya din.
To, Da yake ana nuna mana lokaci yayi, insha Allah.
za mu je hutu. Za mu shiga malam muka dawo hutu sai mu dora daga gurin da muka tsaya.
To masha Allah. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai ana bibiyan mu, kuma kamar yadda aka saba, insha Allah nan ne lokacin hutun tahiya, lokacin tahiya hutun takaitaccen lokaci yayi, wanda in muka dawo insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu.
Limaman Shiriya. Limaman Shiriya.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa. Alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dan na ga hakan mu yayi zurfi, dugoginmu akwai kaifi, mun fara tarar da ƙofofi, duk da aski akwai zafi, in an zo goshina da ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alasa ku gane bayani na, mu kafe a hanyar ganfina, mu ƙara riƙe abin ƙauna. Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Da sunanka Allah Hadi nake buɗe waƙar Mahadi.
Karo salatin da ba adadi bisa manzonka Mahamudi wa alihi duk sharifawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Mahadi, mu kan muna son ka, muna lale da saukarka, tilas ne mu bege ka dan murna da zuwarka, ya ma dace mu taka rawa.
Limaman Shiriya.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Afuwan da akar makalla, kuna so ku ba mu misali kuma sai lokaci ya yi muka je hutu insha Allah. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, muna cewa idan aka yi tadabburi a cikin wannan aya ɗin, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana dalilin da ya sa ya hana Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuskure daga wannan yanke hukuncin. Me yasa? Ya ce wa allamaka ma lam takun Ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
ta'lam.
Me yasa ba mu barka ka yi kuskure ba? Saboda falalar Allah a gare ka, ko falalar Allah da ya yi maka babbar falala ce. Dalilin hana Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa wannan mai daɗin baki bai sa shi ya kauce ba, saboda falalar Allah babba ce akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambaya, dan Allah dan Annabi, falalar Allah subhanahu wa ta'ala a iya wannan ƙadiyya ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
La.
Ko kuma falala ce da ta sha mele rayuwar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Zai Zamanto ta game rayuwar manzon Allah gaba ɗaya ne.
Idan ya zama ta game, ba wani dalilin da za ku zo ku ce mana yayi sallah yayi kuskure, kamar yadda a gurin alƙalanci falala Allah ta zama azima a kan shi, baya kuskure, haka a gurin sallah falala Allah a kan shi azima ce, ba inda za a yi kuskure. Matuƙar dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fada tarkon wannan mutumin ba, saboda falalar Allah tana azima a kan shi, wannan falalar Allah azima, babbar falalar ita ce wacce za ta hana shi a sallah ya kuskure. Mu tsaya mu yi tunani da tadabburi akan wannan aya din. Idan ya zama cewa tana hukunta haka, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan da za a yi yayi kuskure a sallah.
Sosai.
Bayan da za a yi lokacin sallah ya zo ya wuce wa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayi da labari. Ba zai yi ba. A wannan lokacin da wani hadisi ya zo ya ce mana manzan Allah ya yi kuskure a sallah, sai mu ce wa kana fadlullahi alaihi Azima.
azima.
Matuƙar fadlullahi alaihi azima ce, bayan da za a yi Alkhatam ya yi wannan kuskure. Sai mu ci waɗannan hadisan ku haɗa su guri ɗaya, ku samu bango mai kyau ku buga su. Manzan Allahn Alƙur'ani, wanda falala Allah ta zama babba a gare shi, wannan falalar babba ta hana shi a gurin alƙalanci ya aikata abin da ba daidai ba, wannan falalar ce za ta hana shi a sallah
Ya yi kuskure.
Ya kuskure. Kamar yadda a alƙalanci yake buƙatar fadlullahi alaihi azima, haka ma a sallah akwai buƙatar fadlullahi alaihi azima. Mu tsaya mu yi tunani. Idan wannan aya ɗin ta tabbatar da abin da muke da'awa, shikenan. Waɗannan hadisan akwai buƙatar a samu bango mai kyau buga su, kowa ya ruwaice su, komai ingancin isnadinsu. Saboda Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin kare shi Bata ba ta zuwa ta gaban shi, ba ta zuwa ta bayan shi. Ba wani musulmin da yake shakkan cewa wannan Alkur'ani shi ne wanda aka saukar ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba wani dalili cewa wai duk hadisan da suke hannunmu kada'an sun gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal dalilai suna tabbatar da cewa akwai ƙirƙirarrun hadisai.
To afwan malam, tun da kun abin nan, tambayan da za ta iya kawo kanta anan shine, misali tun da a cikin hadisai akwai waɗanda ba ingantattu ba, akwai wata ƙa'ida wadda ya kamata mutane su riƙe wadda da ita za su aiki a kowane hadisi domin su iya gane cewa hadisin ya inganta ko bai inganta ba?
Malam Mustapha, mun faɗi miraran wata kiraran cewa muna da Alƙur'ani. A ɗauki hadisan nan a ɗora su a Alƙur'ani, waɗanda suka dace da Alƙur'ani, ba su ci karo da Alƙur'ani ba.
Na'am, kenan in Ƙur'ani ya ce a yi, su ma cewa za su yi a yi.
Lazimi ne ai. Manzon Allah yana bayyana abin da Allah ya aiko shi ne. Ma yantiqu In huwa illa Bayan da za a yi Alƙur'ani ya ce kaza, wai hadisi ya ce ba haka ba.
anil hawa, na'am. wahyu yuha.
Hadisin da Alƙur'ani yake faɗi yana saba ma Alƙur'ani, ba hadisi ba ne, kala'an ƙirƙirar shi aka yi. Wannan ɗaya daga cikin mizani da ma'auni, amma bahasin isnadi baya warware matsala, Malam Mustapha, kamar yadda muka sha faɗi. Saboda haka, a bisa wannan ka'ida, na farko, hadisan da suke cewa Alkhatam zai iya kuskure a gurin aikata shari'a, ya yi rafkanuwa a sallah, wawawa ila akhiril qa'ima, na farko sun saba ma hukuncin hankali.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lalle hankali na hukunta kada Alkhatam ya yi kuskure a sallah. Na biyu, sun ci karo da Alƙur'ani mai girma. Hankali shine abin gabatarwa akan riwaya. Alƙur'ani shi ma abin gabatarwa ne akan riwaya. Sannan magana wai hankali abin gabatarwa ne akan riwaya, ba mu kaɗai muke faɗin wannan ba, balantana wani ya ce falsafa ce ko mantiki. Lala. Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma ya yarda cewa a lokacin da aka samu hukuncin hankali ya zama ƙadi'i, tabbatacce, hadisi ya zama cewa yana haifar da zato.
Qat'i ne, Zato ne, na'am.
Ya ce a nan hukuncin hankali ne abin gabata.
Shi ma dai ina jin ya ɗana falsafan kenan.
Me yasa? Ya ce saboda wannan yanzu ana magana ne tsakanin yaƙini Zato.
da kwankwanto.
Waɗannan hadisan da kuke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kuskure, ya yi rafkanuwa a sallah, cikab su labarai ne da ba su kai a ƙa'ida ta ilimin hadisi ba su haifar da yaƙini. Ƙarshen abin da suke haifarwa shine menene? Zannu. Wala Allah ku ce amma ai Bukhari da Muslim sun ruwaita. Idan Bukhari da Muslim suka ruwaita, dole ya dace da Lauhul Mahfuz. Mu ce wannan makula ce da ku kuka yi imani da ita, kuma tabbatar da ita yana akan wuyan wanda ya yi ikirari a kai. Cewa da dalilin cewa wai al'umma sun karɓi Bukhari da Muslim, al'umma ma'azumiya ce, mu ce wannan farkon magana. Ba wata al'umma da ta karɓi Bukhari da Muslim. Wannan makula ɗin farkon magana ce, ba tabbatatta ba ce. Kuma tabbatar da ita suka ce menene? Karkulkata dace.
Gaskiya.
A gaya muna waɗanne al'umma ne, malamai nawa suka yi ma Bukhari da Muslim gyaran fuska, har a malaman salafiya, malam?
Na'am, sai dai ba su faɗin maganan, suna ƙoƙarin a rufe ta.
Amma ba wani al'umma da suka karɓa. Idan wannan duka al'umma kuke nufi, wannan ko a iya muƙaddara al'umma su kaɗai ne iya malaman sunna, muƙaddara malaman sunna ne banda saura. Su kansu malaman sunna ba su yi ittifaki akan cewa wai duk abin da Bukhari da Muslim suka ruwaita su dan shi daidai ba, wai ya dace da Lauhul Mahfuz. Ba su yi wannan ittifaƙin ba. Wannan yasa suka yi mishi gyaran fuska. Idan kuka ce lala aksariya, sai mu ce aksariya ba hujja ba ne. Aksaruhum La ya'lamun.
la ya'qiluna haka.
La yafhamun.
Ba wani abu sunan shi mafi yawa. A ina aka a alƙur'anance, a addini ba mu da wata ƙa'ida sunan ta wai mafi yawa.
Na'am. No, kusan mafi yawa zargin su.
Saboda haka in mafi yawa suka tafi a ra'ayi wai sunan shi daidai.
Na'am.
La la la, ba mu da wannan ƙa'ida. Amma Malam Mustapha, wani abin da muka faɗi mu a makarantarmu, ba wai kawai hankali da Alƙur'ani yake tabbatar da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai yi yayi kuskure ba, bal hadisai ma suna tabbatar da wannan.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. To fa.
Zai zama muna da hankali, muna da Alƙur'ani, kuma muna da hadisai akan ra'ayinmu.
Na'am. Na'am. Wato duk abubuwan da ake dogaro da su wajen kafa hujja suna taimakawa wajen tabbatar da.
Muna da su. Muna da su.
Na'am.
Haka wala Allah ba mu ce dole mutum sai ya yarda da hadisan mu ba, kamar yanda nashi mu bi zarura mu yarda da su.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma yana cikin rashin insafin da suke muna.
Na'am.
Za su kafa muna hujja da su da abin da suka yi menene?
Da suka yarda da shi.
Imani da shi.
Na'am.
La aƙalla ku ce mu ga abin da muka yarda da shi, wannan kuna da wannan yancin.
Na'am.
Amma ku ce dole sai wane ya yarda da shi, ba ku da wannan.
Na'am.
Mu a hadisanmu, a hadisan iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda manzon Allah ya bar muna, inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fikum as Na'am.
Kitab Allah yana tabbatar da Alkhatam baya kuskure a gurin aikata shari'a, itira ma suna tabbatar da wannan.
Na'am.
Ku haska mana hadisin da muka karanta a satin da ya gabata.
Na'am.
عن الصادق عليه السلام عن أمير المؤمنين صلوات الله عليه أنه قال في بيان صفات الإمام: فمنها أن يعلم الإمام المتولي عليه أنه معصوم من الذنوب كلها صغيرها وكبيرها، لا يزل في الفتيا ولا يخطئ في الجواب ولا يسهو ولا ينسى ولا يلهو بشيء من أمر الدنيا.
Na'am. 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 Na'am.
الإمام علي عليه السلام yake cewa, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa, Imam Ali alaihi salam yana cewa a lokacin da yake bayyana sifofin Al-Qutb al-A'zam, a lokacin da yake bayyana sifofin al-insanil kamil, a lokacin da yake bayyana sifofin hujjar Allah a bayan ƙasa wanda da shi Allah yake yanke hujja, yake cewa daga ciki cewa ma'asumi ne, baya saɓon Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani abu da yake karɓa sunan saba ma Allah, wannan hujjar Allah ba zai yi shi ba, sawa'un wannan saɓon Allah ƙarami ne ko babba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce baya kuskure a gurin ba da fatawa.
Na'am.
Kuma ku je ku bincika tsakanin baka guda biyu.
Na'am.
Me yasa duk lokacin da magabata suka kuskure a gurin fatawa, wa yake gyarawa?
Sai Imamu Ali.
Me yasa?
Sosan gaske. Wannan alamun tambaya ce.
Me yasa?
Na'am.
Wala yukhti'u fil jawabi, baya kuskure a ba da jawabi.
Na'am.
Lokacin da aka zo aka ce an rage sallah ne,
Na'am. Sai Na'am.
ɗayan biyu. Ko dai manzon Allah ya ba da amsa, a wasu hadisan sun ce ya ba da amsa, ya ce ba a rage ba kuma ban yi kuskure ba.
Na'am. Na'am.
Matukar Alkhatan ya faɗi ba a rage ba, ba yi kuskure ba, bayan da za a yi ya zama an rage kuma bayan da za a yi zama ya yi kuskure.
To haka nan ne. Na'am. Na'am.
La yukhti'u fil jawabi, matuƙar ya ba da amsa, sunan wannan amsar daidai.
Na'am.
Wala yashu, baya ramkanuwa.
Na'am.
Wala yansa, baya mantuwa. Bal ba wai a iyanan ba, a duniyance ka zo ka tambayi Alkhatam bayan da za a yi manzan Allah mu yayi wannan kuskure.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wai har ku zo ku ce wai ya ce ga yanda za a yi a haɗa dabino a haɗa, a zo ya ce al'amarin duniyar ku kun fi ni sanin lala, ku ba manzan Allah mu ba.
Na'am.
Manzan Allah mu a'lamul awwalina da akhirina ne, ba kawai addini ba, a komai.
Na'am.
Ya ce wala yalhu bi shay'in min amrin duniya.
Na'am.
Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan a ina ya zo? Almajlisi Muhammad Bakir Muhammad Taqi, Biharul Anwar, Aljami'a Lidurar Akhbar Al'a'immat Al-Athhar, bugun Beirut ne, yana da mujalladi 111, bugu Daru Ihya Turas Al-Arabi ne Beirut, bugu na biyu, shekara ta 1403, juz'i na 25, shafi na 351.
Na'am.
Wannan hadisi din, idan muka tsaya muka yi tadabburi da lissafi da tunani a kai, yana tabbatar da abin da muka yi da'awa cewa bayan da za a yi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurin aikata addini ya yi haka. Amma me yasa ba zai yi haka ba? Me yasa? Al-Imam Ar-Rida alaihi salam
Salam, na'am.
ya ba mu amsa wannan tambaya din. Ko haska mana wannan hadisi din. Ya ce wa innal abda, gashi nan da bakin rubutu, idza ikhtarahu Allahu azza wa jalla li umuri ibadihi sharaha sadrahu lidhalika wa awda'a qalbahu yanabi al-hikma wa alhamahu al-ilma ilhaman falam ya'ya ba'dahu bijawabin ولا يحير فيه عن الصواب. فهو معصوم مؤيد موفق مسدد قد أمن من الخطايا والزلل والعثار، يخصه الله بذلك ليكون حجته على عباده وشاهده على خلقه، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وكان فضل الله عليك عظيما.
Na'am.
Al-Imam Ar-Rida alaihi salam yana ba mu ka'ida. Yake cewa innal abda, haƙiƙa bawa, idza ikhtarahu Allah, idan Allah ya zaɓe shi, ya zaɓe shi saboda ya tsayu da al'amuran bayan shi a matsayin Allah na hakiman alimun qadirun, ya ce sharaha sadrahu li zalika, Allah zai buɗe ƙirjin shi, zai zama wannan aikin da ake so a yi shi za a sanar da shi gayar sanarwa akan wannan aiki. Wa awda'a qalbahu yanabi al-hikma. Zai zama an sanya zuciyar shi maɓuɓɓugar menene?
Hikima.
Hikima da ilimi. Wa alhamahu ilman ilhaman, zai sanar da shi ilimi. Wani irin ilimi? Ilimin da bayan da za a yi ya ba da amsa ba daidai ba. Bayan da za a yi yana da kammalallen ilimi, bayan da za a yi ya rikice ya kasa gane ba daidai ba. Me yasa ɗan adam zai ba da amsa ba daidai ba? Me yasa ɗan adam zai rikice? Ya ce bayan da za a yi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ilimi. Dan Allah dan annabi, akwai wani mutum mai hankali, ban ce mahaukaci ba. Mai hankali.
Ko mai hankali wanda yake mutunta hankali shi.
Mutum mai hankali wanda zai sha guba, matuƙar yana da hankali, yana girmama hankalin shi, bayan da za a yi ya sha guba.
Ya sha guba, na'am.
Me yasa ba zai sha guba ba? Saboda yana da ilimin cewa in na sha guba, wannan yana nuna cewa na yi bankwana da duniya.
Sosai.
Shi ma'asumi ne a gurin shan guba. Ma'asumi ne. Ma'asumantaka dama ilimi yake kawo ta. Me yasa annabawa ba zai yi su yi saɓon Allah ba? Saboda sun san baɗinin saɓon ne. Yanzu in ka kawo ma annabi kuɗin maraya, ba zai ci ba, saboda shi baya ganin kuɗin maraya. Me yake gani?
Huta balbal.
Wutar jahannama. Me yasa masu cin kuɗin maraya yanzu suke ci? Saboda su ba sa ganin wannan wuta ɗin. Me suke gani ne?
Su kuɗi suke gani.
Kuɗi suke gani. Me yasa Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da Zulaikha ta nemi ya kusance ta bai kusanta ba? Saboda ya ga haƙiƙanin me wannan kusantar a gurin Allah.
A zahiri za a ga cewa wani abu ne da akwai daɗi a ciki, amma shi me yake gani?
Na'am.
Haƙiƙanin wannan aikin yake gani.
Haƙiƙanin, na'am.
Saboda haka zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duka baya wannan kuskuren.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yana da alaƙa da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Da muka ce Allah ya hana shi, ba wai hanawa ta ko manzon Allah yana so ko baya so ba, da haka sai ya auku ba, la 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 la.
Na'am. Na'am.
Allah ya bashi ilimi ne ya gane daidai da ba daidai ba, ya gane baɗinin aikin al'amari.
Na'am.
Ganin shi ganin Allah ne, maganar shi maganar Allah ce, jin shi jin Allah ne,
Na'am. Na'am. Na Allah. Na'am.
damƙar shi damƙar Allah ce.
Ɗaukar Allah. Na'am.
Wanda Allah ya zama ganin shi, ya zama damƙar shi, ya zama jin shi, ya zama maganar shi, aka yi kuskure a sallah?
Na'am. Na'am.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama.
Idh ramaita. Na'am.
Manzon Allah ya ɗauki dutse ya yi jifa, amma Allah ya ce hakikatan ba kai kai ba.
Na'am.
Waye jifa? Jifar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam jifar
Jifar Allah ce. Na'am.
mai wannan mukamin. A ingantaccen hadisi ya ce bawa bai gushe yana neman kusanci gare ni ba ta hanyar na filfili sai na zama jin shi, na zama jin shi da yake ji da shi, na zama ganin shi da yake gani, na zama damƙar shi da yake damƙa da shi.
Na'am. Na'am.
Me yasa zan yi mishi wannan?
Na'am.
Allah ya ce idan na so bawa zan yi mishi haka.
Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi.
Me yasa Allah zai yi mai? Saboda in na so shi. Shi manzon Allah ba wai Allah yana son shi ba ne, la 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 la. In kana so Allah ya so ka, wa zaka so?
Manzan Allah.
Ka bi manzon Allah. In kuntum ba wai shi Allah yana son lala, shi an ya daɗe da wuce wannan mukamin.
Na'am. Tuhibbuna Allah. Na'am.
San shi shi yake ba da wannan mukamin malam.
Shi yake ba da lasin.
Allah ya zama jinka, ya zama ganinka, ya zama menene dankarka, ya daɗe da wuce wannan mukamin.
Na'am.
Ta ina mai wannan mukamin?
Na'am.
Abubuwan shi na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Ya aka yi kuskure a sallah? Walakum kaifa tahkumun.
Na'am.
Imam Rida alaihi salam ku haska muni ya ce fa huwa ma'sumun mu'ayyadun muwaffaqun musaddadun qad amina min al-khataya wal zalal wal isar.
Na'am. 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 Na'am.
Yace saboda haka al-khatam wannan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ma'asumi ne, ana ayyada shi, ana datar da shi, ana saitar da shi.
Na'am. Na'am.
Yace kuma haƙiƙa ya aminta daga kurakurai, baya goce ma.
Na'am.
Me yasa? Yace ya khussuhu Allahu bidhalika, Allah ya yi mishi haka ne li yakuna hujjatahu ala ibadihi, saboda ya yanke ma bayan shi uzuri da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine insanul kamil.
Na'am.
Kuna so ku yi addini kammalalle, ku karɓi addini kammalalle ga alkhatam.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Maganar shi daidai ce, aikin shi daidai ne. Me yasa? Saboda kar gobe kiyama wani ya je gaban Allah ya ce Allah da ka aiko annabin da baya kuskure a sallah da ban yi shakka akan annabinka ba.
Na'am.
Ba shi kaɗai ba, ya ce wa shahidahu ala khalqihi, zai yi mai shaida akan menene? Bayin shi.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, mutumin da yake kuskure a sallah, ta ya za a yi ya ba da shaida akan mutane?
Na'am. Wanda ma Allah ya tabbatar cewa shi manzo shine zai ba da shaida.
Nan gaba za mu zo mu yi bahasi a kai.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, mai kuskure a sallah a gaban masoyi na hakika ya kuskure, ya kake tsammani ya ba da shaida a kanka?
Na'am.
Manzon Allah shaida ne a kanka, Malam Mustapha.
Akramakallah.
Manzon Allah da yake kuskure a sallah, ya za a iya ba da shaida a kanka?
Mumkin ko nan ta yi shi kuskure. Na'am.
Wallahi shaidar shi akwai itmi ina ne da yaƙinin cewa daidai ne.
Ba natsuwa a kanta na'am.
Matuƙar zai ba da shaida, shaidar da zai bayar ba wai iya zai ba da shaida akan ayyukanka da ayyukanka dan Allah ka yi ko ba dan Allah ba, me yake cikin zuciyarka ya sani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yake nuna cewa bayan da za a yi yayi kuskure.
Na'am.
Kuma wannan yake nuna yanzu me kake yi ya sani.
Me yake cikin zuciyarka ya sani. Wa illa ya za a iya ba da shaida a kanka? Bai zamani da kai ba, bai san me kake yanzu ba, bai san me yake cikin zuciyarka ba. Ya za a iya ba da shaida? Wace irin shaida ce zai bayar? Wannan ya sa muka ce mu tausaya mu kanmu, mu zo mu karanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hakika. Allah alqur'ani yana cewa qul i'malu.
Fasayara Allahu amalakum Wa rasuluhu wal mu'minun.
Ku yi aiki. Wa zai gani? Allah zai gani. Manzan shi zai gani. Irin wannan ganin da Allah yake yi, irin shi wane ne?
Manzo zai.
Alkhatam yake yi. Yanda yanzu Allah ya san aikinka, ya san me yake cikin zuciyarka, manzan Allah mu da muka yi imani da shi ya san me kake yi, ya san me yake cikin zuciyarka. Wannan zai ba shi dama ya shaida a kanka. Matuƙar a shaida a kanka baya kuskure, ya za a yi a sallah ya kuskure? Wannan wani irin annabi ne mai ba da shaida akan abin da yake cikin zuciya baya kuskure, mai ba da shaida akan aikin mutumin da bai tsakanin shi da shi shekara dubbai, amma a sallah a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a masoyi na hakikani wa ya manta raka'a huɗu ya yi ko biyar.
Na'am, bai Abun yana da bukatan mutane su mai da hankali sosai.
Wallahi in ka tattara ayoyin Alkur'ani za ka samu yaƙinin alkhatan bayan da za a iya yi kuskure a sallah. Imam Rida alaihi salam ya ce me yasa Allah zai yi mishi wannan? Saboda yana so ya zama hujjar shi. Saboda yana so ya yi mishi shaida akan bayin shi. Mu tsaya mu yi tunani, mu tsaya mu yi tunani, sannan mu lallashi kanmu, mu koma mu karanci wane ne manzan Allah na hakika.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Wannan kwama calan da wannan virus din da aka ɗauko aka zuba mu alkhatam, masoya manzan Allah na hakika akwai buƙatar ya zama suna da bajinta, suna da shaja'a. Akan Imam Ali in kai magana za a ce ka zama dan shi, ala mushkila. Manzan Allah fa dan me za a ce ma? Dan Allah, dan Annabi.
Gaskiyar lamari.
Me ya hana ka ka tsarkake alkhatam? Me yasa ba za ka zo waɗannan hadisan, wannan kwama calar, wannan virus ɗin, ka tattara su ka buga su a bango ka huta? Ba a ce ma komai, malam. Wa illa muƙaddara za a ce ma ko dan mai za a ce ma akan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kamata ka ɗauka.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wa kake jin tsoro? Me yasa ka ba wani karama karamar da ta wuce ta alkhatam? Mu zo mu gaya ma al'umma manzan Allah na haƙiƙa. Duk alƙabu da aka ga dama a bamu, la mushkila. Bare ma wallahi al'umman mu masoya manzan Allah ce.
Wannan shine tabbataccen al'amari.
Kana gaya mata manzan Allah na haƙiƙa, ba wani a cikinta da zai yi ma inkari. Suna son alkhatam.
Sallallahu alaihi.
Ku gaya musu alkhatam ɗinsu na haƙiƙa. Suna son manzan Allah. Ku gaya musu manzan Allah su na haƙiƙa. Duniya da lahira su samu rabo. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha. Wannan a ina wannan hadisin ya zo a littafin mu? Ko haska mana Kulaini, Muhammad ibn Yaqub, Usulul Kafi, tasihi da ta'aliqin Muhammad ibn Ja'far Shamsuddin, bugun Beirut ne, Darul Ma'arif lil Matbu'at, ɗaba'a ta biyu, shekara ta 1499, wanda ya daidai da 1998, juzi'i na 1, shafi na 259.
To masha Allah, akar makalla, gashi kun zo kan gaba kuma lokaci ya yi halin shi Insha Allah.
Insha Allah.
Ina jin dai sai zama na gaba, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka je. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan an amfana kuma da wannan karatun da aka jiya. Insha Allahu, da fatan za a kasance tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. Sai a kasance tare da mu.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare, makiya Allah kwananku ya ƙare kaka.
Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare. Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Allahu akbar mabudin waƙata, inda ka yabo da godiya dukanta, suna ga wanda ya kaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Shi ya yi gangar jikin gada ruhinta, ya tsara ta ya kyautata surarta, ba don iyawa ba don naimar bauta, ni'imar Allahu na gaza gode ta, in gode ta.
Ya Imam Mahdi, kai muka saurare, makiya Allah kwanan ku ya kare kaka.
Ban an karaba sai ƙwaya karata, ya haɗa ni da Shaifu Zakzaki rahamata,